Alhamdulillahi alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala nawm wassalatu wassalamu ala arhamil khalqi bil khalqi asdaqun nasi wa a'daluhum wa aktharuhum amana sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matsalar babba ce, ku tuna fa ku gani a local government ɗin fa da aka yi rigima daban, shi yana arɗo, yana malamin addini, yana da sarauta a wata local government ɗin. Sai GOC na soja sai ya je yana neman shi gida bai same shi ba. A lokacin da ya je shi kuma yana asibiti bai da lafiya. Ya buga wa GOC wa ya ce an ce kana nema na, ce iya, zo ofis same shi da kalula a jikinsa a asibiti ana mai ƙarin ruwa da magani, ya sa aka cire, ya ce bari ya tashi ya je. Wannan GOC na soja ɗaya daga cikin wanda suke tare da shi aka je, ya ce min wallahi sun je gurin shi tun ƙarfe 9 na safe, amma wallahi bai saurare su ba sai ƙarfe 10 na dare. Haka ya zaunar da su. Kakku manta shugaba ne ba, malamin addini, kuma bai da lafiya daga asibiti. Me yasa za a mai wannan wulakancin? Saboda Bafulatani ne.
Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu gabatar muku da wasu maganganu masu tsada na Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah game da zaluncin da ake wa al'ummar Fulani, musamman Fulanin yankin Jos, waɗanda ba da jimawa ba aka yi musu kisan gilla. Ana zargin an kashe mutane kusan mutum 200, ana cewa mutum 140, a zo a ce 150, to amma dai wasu rahotanni na nuni da adadin ya wuce haka. Kamar da mun kawo muku wasu maganganu waɗanda mun san sun ɗauki hankalinku kuma sun farkar da yawa daga cikinku daga gafalar da suke ciki game da halin da 'yan uwansu suke ciki. To haka za mu yi ta kawo muku irin waɗannan saƙonnin har sai manyanmu na arewacin Najeriya sun farka, sun gane cewa akwai lauje cikin naɗi game da yaƙi da Fulani da ake yi da sunan yaƙi da ta'addanci. Wajibi ne mu farka. Sojojin Najeriya sun sha bamban. A cikinsu akwai Inyamurai, a cikinsu akwai Yarbawa, a cikinsu akwai ƙabilu kala-kala waɗanda muka sani da ma waɗanda ba mu sani ba. Daga cikinsu akwai musulmai, akwai kafirai, daga cikinsu akwai maguzawa kala-kala waɗanda ba mu san da haƙiƙanin su waye su ba, kuma suna cikin sojojin Najeriya tun daga sama har ƙasa. Wannan fitina da ta yi yawa a arewacin Najeriya, duk wani laifi da ya shafi zub da jini sai ka ji an ce arewacin Najeriya, ta'addanci da sunan addini arewacin Najeriya, fashin daji da arewacin Najeriya, 'yan garkuwa arewacin Najeriya, kowace matsala arewacin Najeriya. Dan me ba za mu farka ba mu gane daga ina waɗannan matsaloli suke? Menene ke haddasa waɗannan matsalolin? Shin matsaloli ne da mu muka ƙirƙiro kanmu ko ƙirƙiro mana su akai? Matsaloli ne da lalacewar mu ce ta kai mu ga haka, ko a'a akwai wasu maƙiya da suke bayan waɗannan matsaloli? Za mu fahimta idan muka saurara. Sai dai babban matsalar mu shine ire-iren waɗannan abubuwan da suka shafi kishin kanmu, mutane da yawa ba su damu su ji ba. Wasu ma idan sun saurara sai su shigo da siyasa cikin abin. Amma magana ake ta ana zub da jina na 'yan uwanmu lokaci mai tsayin gaske. Lokaci yayi da ya kamata mu farka, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu wayar da kan 'yan uwanmu, mu ɗora su akan tunani mai kyau domin su tunkari kowace irin gwamnati da ta yanzu da wacce za ta zo nan gaba akan abin da muke gani yana faruwa na kashe al'ummanmu tsakanin mazauna jeji da mazauna birni, wani lokacin da sunan garkuwa ko fashi da makami, wani lokacin da sunan yaƙi da ta'addanci. Waɗanda ke ɗaukar makami su afkawa mutane da sunan ta'addanci su kashe, waɗanda suke ɗauka da kaki da nufin su ma'aikata ne su ma su kashe. Kwace dukiyar mai haƙƙi, rashin ɗaukar ɗan adam da muhimmanci tare da yi masa izgilanci gami da watsi da haƙuƙuwansa na iya sawa tunaninsa ya juye ya koma duk yadda kake tunani da ma yanda baka tunani. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in samu na waɗannan jawabai masu tsada masu muhimmanci na Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, mu saurare su har ƙarshe, za mu ji abubuwan ban mamaki game da tsaron Najeriya.
Jos wanda muka faɗa, muka ce a Najeriya yanzu babu wata al'umma da aka tashi ana so sai an ƙarar da ita. Jiya mun tashi daga karatu a nan, na saurari wasu bayanai na Malam Tukur Almana dangane da ababen da suka faru. Wallahi da baƙin ciki da damuwa na kwana jiya, saboda zalunci. Mun sha faɗa muku duk bala'in nan da kuke gani ta'asisin zalunci ne ya assasa. Daga ciki a wa'annan jihohin irin su Jos da wasu gurare, a zo a tattara shanun Fulani misali 1,000 500, 700, 800. Sai Bafulatani ya je zai beli shanunsa, sai a ce kowace saniya sai ya biya ₦50,000. Kuma tun a baya fa. Yanzu da Allah waɗanda suka san lissafin kuɗi, a ɗauko kalkileto a buga mana ₦50,000 times su dubu nawa zai bayar? Miliyan na? A za ka ce miliyan 5, so 50, so ɗari, so dubu fa? Miliyan 50. To sannan idan aka tashi fa shanun sai a ba su sai sun ji mugun kishi. Ruwan da za a ba su sai a kwaɓa siminti sai a ba su ruwan. Sannan bayan ka karɓi shanun sai a ce baka isa ba shanun su dawo ta ƙasa, sai dai ka ɗauko hayan mota ta ɗauko maka shanun ta dawo da su inda su suka zo suka kowar shanun, kuma su suke da motocin sai ka biya. Sannan in aka dawo da shanun sun riga sun sha siminti, bayan sati 2 duk yawansu kana kallo a gabanka za su fara faɗuwa suna mutuwa. Kuma wannan fa wasu gurare fa da haɗin bakin jami'an tsaro ake wannan. Ku kuna ai Allah ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimu. Duk wani azzalimi kada ya taɓa tsammanin Allah ya kau da kai akan shi. Allah ya cewa inna ma yu'akhiruhum, jinkiri nake musu ne, akwai ran da ido zai fito turu turu. To muna faɗa da babban murya a ji, ma dama Najeriyan nan yadda aka faɗa ta kowa ce, ba mu ga dalilin da isa ba in dai Inyamuri ya kashe Sardauna, ya kashe Tafawa Ɓalewa, ya zo nan yankin, duk inda ka ga ana harkar muguwar ƙwaya mafi yawanci su ne, su suke lalata idan wato Najeriya a idan duniya. Suka zo suka haɗa yaƙin Biyafara. Yanzu ga sanan da ƙungiya, ita ma ƙungiyar nan a dokan Najeriya ta ta'addanci ne, amma aka bar Inyamuri yana yawo. A nan Kaduna ba Inyamurai ne, ka taɓa jin an je an kai wasu Inyamurai farmaki an kashe su saboda wasu Inyamurai sun yi aikin ɓanna? To dan me ake wa ƙabilar Fulani haka? A ce da wanda ya laifi a cikinsu da wanda bai yi laifi ba kowa ya cancanci kisa saboda kawai suna Fulani. Ita ce rigimar mu da wasu yanzu akan wani Riyom Local Government yana da title na sarauta bayan kasancewarsa malami na addini. Na san shi, taro yana haɗa mu da shi na ababen addini. Local government ɗin da aka yi rigimar nan ta Jos ba fa a local government ɗin yake ba fa, yana wata local government ne daban. Kamar yanzu ba muna nan, muna nan, muna ina ne? Cikun ne ko? Kaga sai da na tsalle wanda ɗaya daga cikin waɗanda da su aka je shi na kira jiya muka yi magana da shi, na ce min bayanin me ya faru dan ban so in kama jita jita. So yadda za ku gane matsalar babba ce, ku tuna fa ku gani a local government ɗin fa da aka yi rigima daban, shi yana arɗo, yana malamin addini, yana da sarauta a wata local government ɗin. Sai GOC na soja sai ya je yana neman shi gida bai same shi ba. A lokacin da ya je shi kuma yana asibiti bai da lafiya. Ya buga wa GOC wa ya ce an ce kana nema na, ce iya, zo ofis same shi. Da kalula a jikinsa a asibiti ana mai ƙarin ruwa da magani, ya sa aka cire, ya ce bari ya tashi ya je. Wannan GOC na soja ɗaya daga cikin wanda suke tare da shi aka je, ya ce min wallahi sun je gurin shi tun ƙarfe 9 na safe, amma wallahi bai saurare su ba sai ƙarfe 10 na dare. Haka ya zaunar da su. Kakku manta shugaba ne ba, malamin addini, kuma bai da lafiya daga asibiti. Me yasa za a mai wannan wulakancin? Saboda Bafulatani ne. Ai ko da ma a ce laifi yayi, dan Allah ya kamata a ce a mai wannan mu'amalar, a zaunar da shi, a zaunar da su tun ƙarfe 9 na safe sai ƙarfe 10 na dare. Sannan daga ƙarshe da aka yi wannan sai ce an ba shi umarni ne ya wuce da shi wato Malam Mahmud Ardo Abuja. To a nan ne muke da magana. Manta ba ko fa kurtun soja ba ko wani a'a, kaftin kuwa GOC na soja ba da kanshi. To yanzu dan Allah mutumin nan yana shugaba daga Jos, malamin addini, yana da sarauta.
Ake yin irin wannan abu. Daga nan sai ce an ba shi umarni ya wuce da shi kawai ainihin wato Abuja ne, ƙarƙashin abin da ya shafi military intelligence. Saboda haka da suka kai shi Abuja suka gama bincike, wanda muka yi magana da shi yake bani labari, sai ya ce sai suka ainihin wato a dawo da shi wajen SSS. SSS suka ce ba za su karɓa ba, so da su ba su san Malam Mahmud ba Adam Ardo da kowane irin abu na matsala da hannu a harkar ta'addanci ko rigima. Sannan suka zo suka ba polis, polis suka ce ba za su karɓa ba saboda su ba su samu oda daga IG ba cewa a kama shi a tsare shi. Sau da haka sai aka sake mayar da Malam Mahmud Adam Abuja. Sannan kuma wannan fa ba fa shi ba ne na farko fa, duk sanda aka ce an yi yamutsi irin wannan fa, to sai an ji an kamo shi, dan an taɓa kama shi a baya, wato sai da yi wata 3 a hannun ita hukumar soja yana tsare. Ina so ku fahimci halin da al'ummar Fulani ta samu kanta a ciki a Najeriya. Mu'amala ake musu da ta zaluncin da na rantse muku da Allah bai gaza abin da ake yi wa Falasɗina a Isra'ila ba. Wannan fa shugaba ne, wannan malamin addini ne fa ake masa wannan ainihin wato mu'amala. Kuma dalilin fara gingimin da ake a wannan yankin, wanda daga cikinsu ya faɗa min cewa ya faɗa mai cewa dalilin wannan rigimar da ake fa a yankin fa, mahaifiyar da ta haifi Malam Mahmud Adam Ardo, wallahi a irin waɗannan rigingimin aka kwantar da ita a gurin aka yanka ta. Amma tare da haka bai taɓa tunzura mutane ba ya ce a yi rigima, kuma jami'an tsaro sun tabbatar da cewa ba a taɓa sani. Kullum tsammaninsa shine har yanzu yaya za a yi wannan fa. Ina faɗa muku ba fa gama garin mutum ba fa, malami ne na addini fa ake mu wannan mu'amalar. Kuma dan me? Kuma gashi da sarauta, wanda kun san yadda Fulani suke girmama masu irin wannan sarautar tasu. Shine dalilin da yasa muke cewa wannan rigimar da ake yi har yanzu akwai wanda suna jin maganarsu, a nemo su in ana so a gyara matsalar nan za a gyara ta. To don haka wayannan su ne ababen da suka ainihin wato faru. To don haka kiran da muke yi, shi shugaban sojoji gabaki ɗaya, Janar Christopher Musa, a binciken da na yi an cewa ba zai ba. Sanata Abdul Ningi da ya tashi a majalisa ya faɗi cewa makaman da aka zo aka yi amfani da su a gurin ba tafiyayyu ba ne, daga wani waje aka zo da su. Kun dai san Bafulata ne ɗan bandit wanda yake ɗauke da bindiga, ƙarya ne wai ya je ba wani bindiga shi ya ce ajiye min zan zo yin aiki da ita. A'a, duk inda zaka gansu, in dai su ne za su yi aikin ɓannan, da mashinan su da makamansu zaka gansu. Makaman da za a je a ce an samu a guri an yi amfani da su, to ka san 'yan gurin ne suka shirya makaman aka yi ne aka yi amfani da su. Don haka abin da muke kira zuwa ga hukumar sojoji, su ji tsoron Allah wajen ita ma al'ummar Fulani tana buƙatar adalci a Najeriya. Kar a ɗauka cewa idan ana zargin Fulani da kashe wasu lokacin ne suka yi ta'addanci, amma in su aka kashe su ya halatta a kashe su, kashe su su ba ta'addanci ba ne. Yanzu a Jos ɗin nan wayannan mutanen har janar na soja sun taɓa kashewa, Alƙali Sa'idu. Ba haka aka yi ba? A faɗa mana a ina ne su suka taɓa tare jami'in tsaro wanda ya kai matsayin janar irin wannan suka kashe, suka je suka jefa. Sannan ita kanta jihar nan gabaki idan Allah mai ake ce mata? Ba jihar Filato ba? Daga ina ta samo sunan Filato? Ba daga Fulani ba? Kamar yanzu jihar Kano ba daga Kanawa ba ne? Sakkwata daga Zamfara? Sai a zo a ce maka to an rufe. Duk da haka to Sakkwatawa fa ba fa 'yan gari ba ne, baƙi ne zuwa suka yi. Ko kun san cewa yanzu ko indijin baka isa ka samu ba inda kana Hausa Fulani a Jos? Wannan fa shine zaluncin da yake tafiya. To tunda sun ce bincike suke yi, na farko dai.
Tsakani da Allah, muna ganin cewa lokaci yayi, don har yanzu binciken da ne a jiya da daddare zuwa yau, Malam Mahmud Adam Ardo yana hannu kuma bai da lafiya, don daga asibiti izo ya wuce ana neman shi. Ga shekaru, don ba yaro ba ne, matashi irinmu. Saboda haka muna wannan bayanin ne don mutane su fahimci halin da ake ciki. Idan haka ne, in ana zargi, ana ganin an yi rigima, to muna so mu san cewa a rigiman nan dawa-dawa aka kama a matsayin suspect. Shin daga ɓangare ɗaya ne kaɗai ake zargi aka kama, ko akwai ɗaya ɓangaren, third party ɗin? In akwai ɗaya ɓangaren ɗin, to ya kamata mu san daga ɗaya ɓangaren su ma dawa-dawa ake zargi, tun da ɓangarori guda biyu ne suka yi wa suka yi rigiman. Ya kamata mu san wannan, muna buƙatar sanin wannan. Saboda haka kiran da za mu yi kira guda biyu ne. Muna kira zuwa ga hukumar sojoji ta Najeriya, tun daga kan shugabansa na sama, Janar Christopher Musa. Babu abin da zai taimaka kamar yadda kai ka faɗa da bakinka kace nagartaccen shugabanci 70% shi ke haifar da zaman lafiya. To ku ji tsoron Allah, ku kwatanta adalci, sai ƙasa ta zauna lafiya. Dama aikin ku kenan. Amma wallahi muddin wani zai sa riga ta addini ko riga ta yanki don biyan buƙatar shiga wasu mutane ya zalunce su, ni kuma ina ba ku tabbaci, billahi allazi la ilaha illahu, ko kusa ko nesa ka jira, Allah sai ya babaye mutum. Mu addu'ar da muke addu'a guda biyu ce. Na farko, duk mutumin da saƙonmu ya kai masa a yanzu ya ji bayaninmu, Malam Mahmud Adam Ardo yana buƙatar addu'o'inmu a matsayinmu na 'yan uwansa musulmi akan cewa Allah ya bashi lafiya farko. Abin da ya samu kansa cikin jarabawa, Allah ya sa ya ci jaraba. Kuma lallai muna buƙatar a yi masa adalci. Sannan abu na biyu, muna addu'a, kuma zan rufe da lafazin da Annabi ya ji wani ya addu'a ya ce, na rantse da Allah, ka roƙi Allah da abin da idan an roƙi shi sai ya baris kuma sai ya amsa, shine Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannanu ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram. Allah, duk wani jami'in tsaro a Najeriya da yake amfani da uniform ɗinsa a cuci waɗanda bai kamata a cuce su ba, Allah ka ajiye aya a kansa kafin ya bar duniya. Allah, in mukami yake da shi, Allah ka karya mukamin. Allah, in kuɗi yake da shi, Allah ka karya kuɗin. Allah, duk abin da yake takama da shi, Allah ka karya abin da yake takama da shi. Allah ka ƙasƙanta shi, Allah ka wulaƙanta shi, Allah ya tozarta shi. In kuma wanda duk suke yin gaskiya, to muna roƙon Allah a duk inda suke, muna roƙon Allah ta'ala ya taimake su. Wannan shine addu'ar da za mu yi, kuma muna kira ga 'yan uwa musulmi su saka Malam Mahmud Ardo a cikin addu'a. Muna roƙon Allah ta'ala. So shine maganar da muke kullum wanda wasu ba sa so. Idan Inyamuri a Najeriya ya sai da ƙwaya, ya sai da mutane, ya haɗa yaƙin Biyafara, ya kashe Sardauna, ya kashe Tafawa Ɓalewa, ya ɓata idan su Najeriya a idan duniya, amma Inyamuri yana da ikon ya rayu a Najeriya ko ina inda ya dama. Na rantse da Allah ba za mu zira ido ba ana wa ƙabilar Fulani wannan kisa. Don wallahi zira ido a ce da wanda ya yi laifi da wanda bai da alaƙa da laifi kowannensu ya cancanci wannan kisan, to wannan ba ƙaramin zalunci ba ne da ba zai haifar wa da ƙasar nan ba ɗa mai ido. Wannan maganar tsaro da muke yawan yi wacce ta dami mutane. Kwanan nan a nan kudancin Kaduna an samu gawarwakin wasu Fulani, an musu kisa na gilla, an watsar da gawarwakin, wanda a nan abin da ya shafi Tudun Fulde a nan cikin kudancin Kaduna. Su 'yan uwan Fulanin nan da aka zo aka kashe sun faɗa, sun ce asali abin da suka sani sojoji ne suka zo suka kama su. Daga nan kuma ba su sake samun wani bayani ba, sai kawai neman ganin kawai aka yi an zo an watsar da gawarwakin, gasu an kashe su.
Ita kuma hukumar soja ta musanta wannan zargin da ake mata, ta ce ba ta da alaƙa da su. Abinda aka faɗa ayyan kana ya tabbata dai cewa wa'annan mutanen an kashe su. So kuma kowa da ya kisan ba a dai kashe su ta hanyar da ya dace da shari'a ba. Abin da muke so mutanen mu su yadda, muna faɗa muku cewa a din Najeriya yanzu babu ƙabilar da ake mata cin kashi, ake kashe ta ta kowace irin hanya, kuma al'umma ba a damu da kisan da ake musu ba kamar ƙabilan Fulani.
To a Najeriya an gano gawarwakin da suka fara riɓewa na wasu Fulani 'yan rugar Tudun Fulbe da ke karamar hukumar Kaciya a jihar Kaduna, waɗanda aka yasar a kusa da wani daji da ke yankin. Bayanai sun ce 'yan uwan mamatan sun tabbatar da cewa da fara jami'an sojoji ne suka kama su a lokuta mabambanta ba tare da gabatar da hujjoji ko kuma wata tuhuma kan zargin da ake musu ba. Abin da ya sa iyalan yin kira ga gwamnatin Najeriya da ta jihar Kaduna da ta bi musu hakkinsu. To sai dai a lokacin da aka tuntuɓe su kan lamarin, rundunar sojin Najeriya mai kula da shiyar da ke Kaduna ta musanta zargin da iyalan Fulanin ke yi wa jami'anta.
Yanzu cikin huɗubar da Malam Tukur Almanar ne wancan satin ya faɗa, ya ce farko-farko tsakanin rikicin Birom da Fulani, a koren da Fulanin nan suna kallo aka koro shanunsu sama da 12,000. Sun yunƙura bari su je su karɓo shanunsu, jami'an tsaro suka shiga tsakiya, suka ce ai su suke da haƙƙin karɓo kwantar da zaman lafiya, bari za su karɓo musu shanunsu. Daga nan fa maganar da ake kenan. Bafulatani yana kallo ka koro mai shanu sama da 12,000 sun tafi, shi kenan.
A nan Barikin Ladi akwai ran da shanu 12,000 da ƙarfe 10 na safe fa Birom suka tasamma dabbobin nan, suka kaɗa su, suka kori yara. Matasa aka ba su labari, suka taso za su ƙwace shanunsu, sai sojoji suka shiga tsakani, wai su koma Fulani su ne aka ɗora musu alhakin tsaro, za su karɓo dabbobinsu. Suna gani ƙarfe 10 na safe shanu 12,000 su ɓaci. Haka suka gagara. Akwai wanda gaba ɗaya ya rasa komai ne kawai. Wallahi wallahi kullum abin da yake faruwa kenan. Babu su ba sa zanga-zanga, ba sa abin nan, abin da yake faruwa kullum taɓa su ake yi. Abun mamaki, shekara yau 23 akwai intelligence a wajen, akwai SS a wajen, akwai kaza da kaza da dukkan nau'in jami'an tsaro wanda suke da information, amma wallahi haka za a kace-kace da rigagen nan, baka jin wani mai magana. Kuma in addition, abun mamaki, sai a kama arɗo ɗin a kai Abuja. Yanzu akwai arɗo Mamu da arɗon Riyom da aka kama, GOC ne ya zo da kansa da sojoji har gidansa. Ba same shi ba, ya je neman magani, bai da lafiya. Da ya dawo sai ya buga GOC ya ce, "Oga, na ji ka zo baka same ni ba." Ya ce eh. Ya ce, "Maza maza ka zo gobe, muna da magana." Daga tafiyan nan har yau ya kai shi Abuja. Faɗan na a Bokos aka yi, Barikin Ladi, a Mangu, shi kuma a Riyom yake, Arɗon Riyom, amma an kama su.
Sannan ya faɗa cewa wannan rikicin da aka yi na kwana-kwanan nan a Jos, su sun faɗa sun ce wai ba yadda za a yi su tafi wani guri neman dabbobin da za su yi bikin Kirsimeti da shi bayan ga dabbobi suna gani. Dabbobin wa? Kuma wannan Abdul Ningi da ya tashi a majalisa yana magana, ya faɗi cewa makaman da aka yi aiki da su a gurin ba daga wani waje aka zo da su ba, a gurin dama abu ne tsararre, an ajiye makaman a gurin, wanda za su yi aikin a gurin kawai aka fito musu da makaman suka yi aikin. Abin da ya faru kenan a majalisa wannan.
Abin da ya faru kafin Christmas ɗin nan da kwana 3, shanun Fulani wajen 17 aka ɗebe, za su yi Christmas da su. Za su yanka su yi Christmas, ba ma su saya ba, korawa suka yi. Matasa suka bi dabbobinsu, suka bi suka gansu a gidajensu, suka gaya ma hukuma DPO, ko kula su bai yi ba. Suka gaya ma local government chairman, ko ɗaga ido bai kalle su ba. Suka gaya ma jami'an tsoda, sector commanders da suke, ba wanda ya kula su.
Suka ga dabbar saura kwana 3 a yanka musu dabbobinsu, da shi za su yi Christmas. Matasa suka bi suka kwato dabbobinsu. Sai aka suka yi wuta da su, sannan aka ce wai ana tuhuman su sun yi wuta. Da sun yi ihu sai a biyo a kama waɗannan a ce su suka kai hari, alhalin ga dabbobinsu kuma sun sanar da kowa, ba wanda ya kula. Suka dawo da dabbobinsu. Sai suka yi gangami, suka zo da Hilux Hilux. In sojoji sun kora su, sun yi harbi, sun tarwatsa su, sai waɗannan su biyo su ƙona gidajensu. In waɗannan su yi clearing ɗinsu, sai su ƙona gidajensu.
So shine maganar da muke kullum wanda wasu ba sa so. Idan Inyamuri a Najeriya ya sai da ƙwaya, ya sai da mutane, ya haɗa yaƙin Biyafara, ya kashe Sardauna, ya kashe Tafawa Ɓalewa, ya ɓata idan su Najeriya a idan duniya, amma Inyamuri yana da ikon ya rayu a Najeriya ko ina inda ya ga dama. Na rantse da Allah ba za mu zira ido ba ana wa ƙabilar Fulani wannan kisa. Don wallahi zira ido a ce da wanda ya yi laifi da wanda bai da alaƙa da laifi kowannensu ya cancanci wannan kisan, to wannan ba ƙaramin zalunci ba ne da ba zai haifar wa da ƙasar nan ba ɗa mai ido. Wannan gwamnonin da suka zo da zafin kansu, muna ba su shawara. Mun ce musu duk wani gwamna da zai zo ya ce sai an yi yaƙi, sai an yi rigima, kafin yi Malam Nasiru ya riga shi a nan jihar Kaduna. Amma dan Allah ku je ku duba, har Malam Nasiru ya bar gwamna yana shekara 8, hanyar Birnin Gwari ba ta biyuwa, ba iya binta. To shikenan, yanzu Kukar Baban Gida da ke ƙaramar hukumar Jibiya a jihar Katsina, wannan abin sun je sun kashe hakimin garin Alhaji Abale a kwanan nan da 'ya'yansa da wajen mutum 10 tare da shi suka je suka kashe hakimi ne. Kuma ɗaya daga ciki wani ana ce masa Injiniya Lawan Shamsu Bandu, wanda shine mai magana da yawun wato shugaban ƙaramin hukumar yankin, ya faɗa ya ce 'yan bindigan nan kafin su zo sai da suka sanar da cewa za su zo, kuma da sojoji da 'yan sanda da su 'yan sa kai ɗin ba su hana su abin da za su yi ba, sai da suka zo suka kashe hakimi, suka kashe mutum 10 tare da hakimin, sannan suka ƙona motocin kamfanin naka da ke aikin a yanki guda huɗu da ƙaramin mota ƙwaya ɗaya.
'Yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun kai hari a ƙauyen Kukar Babangida da ke karamar hukumar Jibiya, inda suka kashe hakimin garin Alhaji Haruna Abale da kuma wasu mutane 10. Injiniya Shamsu Lawal Bandu, mai magana da yawun karamar hukumar ta Jibiya, ya yi mana ƙarin bayani.
To ai lamari sai dai mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jiya mun samu information cewa mutanen nan sun fito, barayin dajin nan. To kuma tun daga lokacin da suka fito, jami'an mu sun yi bakin ƙoƙarin su wajen ganin tare duk inda ake tunanin su. To amma sai da wannan abu ya faru. Domin jami'an tsaro suna ƙoƙari sosai, musamman jami'an mu na sojoji da 'yan sanda da kuma jami'an da mai girma gwamnan jihar Katsina ɗauka sababbin nan. To suna ƙoƙari. To kwana 3 da ya gabata akwai wani artabu da wani aiki da sojoji suka yi wanda kuma sun samu nasara. So muna kyautar san damar cewar mutanen za su ɗauki mataki domin cewar za su an yi ƙoƙari bakin gwalgwado, duk abin da za a yi an yi na ganin cewar an ga cewar an daƙile duk wani shiri nasu. Amma lamari na Ubangiji, idan Allah ya tsara da abubuwa yadda za ka an samu wannan incident ne ya faru a jiya cikin dare, sun shiga garin Kuka Baban Gida, kashe mana mutum 10 har da mai garin Magaji Zaure. Sannan kuma sun kona motocin kamfanin da ke aikin, tuttuya musu motoci kusan guda huɗu da kuma ƙaramin mota guda ɗaya.
Injiniya Shamsu Lawal, mai magana da yawun karamar hukumar Jibiya da ke jihar Katsina. To wani
Dan girman Allah, sanda muke ba da shawara muna cewa a zo a yi sulhu, a zo a zauna da mutanen nan, aji mai matsalar su, ya za a gyara wayannan matsalar. Wayanda suka ƙi sauraron mu yanzu, dan Allah, da ba a yadda da sulhun ba, da suka ce za su zo, ba wai 'yan sa kai ba kaɗai, tare da collaboration na jami'an tsaro, dan Allah sun hana su zuwa ɓannan da za su je su yi. Duk wanda zai zo guri ya sanar da kai cewa zai zo, dan Allah ba yana ganin ya isa ba ne? Ba yana ganin cewa ya shirya ba ne? Kuma kai da zai zo ma baka isa ba, baka shirya ba, shi yasa ya zo maka. To muna ƙara faɗa musu su ji da kyau. Ku mutanen gari, ku talaka, ma dama aka ci gaba da wannan abin yanzu daga sanda ya ce ya ƙaddamar da 'yan sa kan nan, Ko shekaran jiya mun faɗa a karatu, akwai garin da a yankin Ɗandume, an ce Ɗandume ne kaɗai ya fi garin ci gaba. Gari ne babba, gaba ɗaya mutanen garin sun tashi an bar garin. Dan Allah, ci gaba muka samu ko ci baya aka samu? Ci baya aka samu. To mun faɗa mun ci a je a rubuta, kuma tarihi zai kiyaye. Wannan rigimar da mutane suke ganin ta ta fara a haka. Abin da yasa ba za mu zira mata ido ba, saboda ta ƙunshi abu biyu. So ake yanzu a juyar da ita ta koma rikicin ƙabilanci tsakanin Bahaushe da Bafulatani. To in ta ɗauki wannan dabashan ɗin, to damejin da za ta yana da mugun yawa. Saboda duk cikinmu nan masallacin nan, wallahi ba wanda ba za ka same shi ba bai da alaƙa da Fulani. In kuma Bafulatani ne, ba Bafulatanin da ba za ka same shi ba bai da alaƙa da wa. To wannan shine dameji na ƙarshe da ake so a yi mana in muka zira ido. To wannan dalilin ne sa ko ga mun matsa magana, ba za mu daina magana ba. Yanzu na ga wani ɗan sa kai ana ce masa Abdulaziz ɗan Zaki, ya je jihar Sokoto aiki. Ya faɗa, ya ce yana aiki tare da jami'an tsaro, kuma na ga 'yan sanda a bashi, wanda ko da muka yi kira muka ce gwamnati ta soke 'yan sa kai. Yanzu wannan ita ƙungiyar ta 'yan sa kai da ke Jos, ɗaya fa daga cikin gwamnonin nan da suka wuce wanda ba sa son zaman lafiya, shi ya zo ya kafa wannan ƙungiyar ta 'yan sa kai. Sannan ya ɗauki masu addini ɗaya ya saka su a inda.
Kare, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da warhaka. Ya gajiya? Ya aiki fa?
Lafiya lau.
To madalla. Ko za mu ji sunan oga?
Sunana Abdul Zaki, GTF, zaman lafiya wajibi.
GTF, zaman lafiya wajibi.
Eh.
Haka, ita wannan ƙungiya tana ƙarƙashin ina kenan?
Tana ƙarƙashin IG ne.
IG na ƙasa gaba ɗaya.
Kwarai da gaske.
Haka, to ga mu a jihar Sokoto. Ya kasance yau muna Laraba 10 ga watan 1 shekara ta 2022. A 2024. A ranka yadda ɗan zaki, yaya wannan runduna taku take gabatar da ayyukanta?
To, ba ina da in gaya maka, yanzu dai ta mun kai wata 3 duk a Sokoto local government ta gabaciyar nan ba inda ba mu je muka kamo masu laifi ba.
Haka.
Ka'ida na idan na kamo zan kai ma gwamnati. In kai CID, su kuma ya rage can tsakanin su.
Haka.
Ko su kai kotu ko su saki.
Haka.
Ba abin da ya dama, iyakan dai in kamo mai laifi in ba da.
Haka.
Yes sir.
To na ga cikin rundunoninka har da 'yan sanda ke akwai.
Eh, a ka'idan aiki na dama ni duk state ɗin da na je sai an bani 'yan sanda wanda zan shiga daji da su mu iya aiki tare da su.
Haka.
Saboda bani aiki ni kadai daga ni sai yara na. Ba zai yiwu ba, saboda dole sai da ma'aikata saboda rayuwa.
Haka. To kawo yanzu kun samu nasarar kama masu laifi nawa?
Jiya daga yanzu gaskiya mun kama mutum ya kai mutum 40 ko 50.
A jihar Sokoto.
A jihar Sokoto masu laifi kuma.
A cikin shekara nawa kuka yi wannan aikin?
Da na fara wannan aiki na fi shekara 20 yanzu.
A'a, a nan jihar Sokoto nake magana.
Wata na biyu.
Wata 2.
Kwarai da gaske.
Aka kama sama da mutum 50 duk a jihar Sokoto. To.
Na kama masu uniform, na kawo daga gada local government, na kamo masu uniform. Na kawo su.
Haka.
Illela na kama shanu na sata, mun kawo su.
Haka.
Mun kama barayi wanda suka yi kidnapping da kuɗin su a hannu, mun kawo su CID.
Haka.
Amma daga inda kawo ba su abin da ake ciki.
Haka.
Ya kan dai bai kama gwamnati.
To na samu wani labarin cewa jiya ma kun shiga wani gari har kuka kama wasu 'yan ta'adda har da bindigogi. Yaya wannan al'amari yake?
Kwarai kuwa, jiya mun je mun same su sun ƙwace gida wasu ƙauyuka, sun yi kam a wurin, mun je kam ɗin jiya mun watsa kam ɗin, mun kaso wani barayi daga ciki, kuma mun ɗauko bindigar su mun kawo ta CID.
Haka.
Mun kama kwamishinan 'yan sanda na Sokoto.
Na nan jihar Sokoto.
Kwarai kuwa, wayannan 'yan sandan da kaga su nan jarumai ne yanzu su ma.
Haka.
Saboda abokan aiki na ne.
Haka.
Da su muke aiki yanzu, su ma sun jikinsu ya rikide ya zama irin nawa.
Haka.
Ko dare ko rana ba su jin tsoron bala'i.
Gaba ɗaya su 'yan sanda.
Yanzu sun rikide.
Haka.
Kwarai da gaske.
To muna da sanin cewa a kowace jiha gwamnan jihar shine ainihin shugaban tsaro na wannan jiha tashi. Yaya wannan runduna taku take da gwamnatin jihar Sokoto?
Mu mun zo ƙarƙashin aiki ne.
Haka.
Ba mu zo ƙarƙashin gwamna ba ne.
Haka.
Mun zo ƙarƙashin aiki ne, amma akwai wasu 'yan siyasa a ciki da suka ce sun gaya ma gwamna muna aiki, amma har yanzu ni gwamna bai san da ba, ban san shi ba.
Gwamnan jihar Sokoto.
Eh, gaskiya ba.
Duk wannan ayyuka da kuke na kama masu laifi.
Kuma motoci da kake gani haya nake yi, ina ɗaukar mota in yi aiki in dawo da su.
Haka.
Kwarai da gaske.
Akwai waɗansu wai Operation Rambo wanda Jonah Jang ne ya haɗa wannan team ɗin, babu musulmi ko ƙwaya ɗaya. Kuma an tabbatar akwai randa ya kai ire-iren waɗannan Isra'ila aka musu training suka dawo. Kuma ana ba su mota Wanda aka fente ta da fentin soja, su suke patrol. Wallahi wallahi, duran da aka tura su patrol suka ga rago, shanu suna kiwo, za su yi cocking bindiga su harbe rago, su harbe tinkiya, su ɗaga kai su sa a truck su je su gasa. Akwai ran da suka farwa Fulani a gidajensu, sun gama abinci kenan ana zubawa tuwo da kunu da mak, da suka far musu suka gudu, suka shiga suka cinye tuwon nan gaba ɗaya, suka sha kunun nan gaba ɗaya. Kaji kan a harbe su, zakara a gasa, wannan babu iyaka a Plateau. Tsakani da Allah mahalicci, babu iyaka. Mukan ce musu ku riƙa ɗaukan hotuna kuna turawa duk ɓarnan da aka yi. Sai aka yi na wannan Bokkos ɗin wanda ake jin an yi ɓarna, suka yi ƙone-ƙonensu, suka wuni, suka taso daga Mangu, suka haɗu da na Bokkos, suka yi wannan ɓarnan. Suna ta kiranmu, suna gaya mana. Akwai inda in sun shiga gidajen Fulani, sojojin irin wukan na soja za su sa su riƙa caccaka tayun mota, suna huhuda su, suna caccaka su, su tarwatsa, su shiga gidaje su ɗebi kuɗi, su caccaka tayan babura, tayun gaba ɗaya, su tafi abunsu, su caje ɗakuna. Abun mamaki, looters.
A inda ake fama da rikicin addini a gurin, idan zaman lafiya kake so ka kafa, idan ka zo za ka fa 'yan sa kai, me ya kamata ka yi? Ba sai ka gauraya ba, ka ɗauki musulmi, ka ɗauki wanda ba musulmi ba. To sai ya zo ya ɗauki 'yan sa kai ɓangare ɗaya masu addini ɗaya, sai aka ce su ne za su kwantar da rigima a inda kuma akwai wasu masu addini masu ba. Don Allah an shirya adalci? To shi wancan Abdulaziz din na ga yana magana cewa ya je ko zuwan shi Sakkwato, ya ce gwamnan Sakkwato bai san da shigan shi ba, kuma ya kamo masu ɓanna. Ya ce bai kashewa, ya ce in ya kamo iya aikin da yake 'yan sanda yake miƙa, ya ce ko su kai kotu ko su saki, shi ba ruwansu, shi ya gama nashi aikin. Dan Allah zai zama daidai da ɗan sakan da idan aka zo kanka zargin ka ma in ana yi kawai nan take za a kwantar da mutum ta ƙiya a mai yankan kunkurin bala? Ai ba zai taɓa yiwa ma. To wasu guraren fa haka aka ba su lasisi, ko zargin ka suke su kashe ka kawai. Wannan shine abin da yake faruwa. Saboda haka muna kira har yanzu, yanzu da wannan rigimar ta faru ta Jos ɗin nan, shi wannan gwamnan yana ba musulmi ba. Daga cikin abin da ya fahimta yanzu ya kira sulhu, ya ce a zo kowa da kowa a zauna ta hanyar tattauna ya za a warware matsalar nan. Ta yaya za a yi wanda ba musulmi ya fahimci gindin bindiga ba zai warware rigimar nan ba sai an dawo kanwa? Amma a ce wai shugabanninmu musulmi su ba su fahimci haka ba, su ba su gane haka ba. So muna kira na farko har yanzu mutane su ci gaba da yin addu'a. Sannan na biyu, har yanzu muna kira ga gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari ta samar da kwamiti wanda zai jagoranci. Na tabbatar da cewa 70% na mutanen nan, idan akwai kwamiti na sulhu wanda babu yaudara a ciki, a shirye suke za su bari. To don Allah, kana rikici da mutum 100, ga hanyar da za ka zauna ka tattauna a cikinsu, mutum 70 za su iya daina rigimar. 30 in sun ƙi dainawa, kana iya yaƙa su. Aiki ya ragama ko bai ragama ba? Sai ka ce a'a, kai ba za ka zauna ba. Ɗarin dai da wanda ya yadda a tattauna da wanda ma bai yadda ba, kai kawai ba abin da za ka sai dai ka yaƙe su. Yaushe za a warware matsala? Yanzu kwanan nan bakwai an ce hanyar Abuja ma da ta yi sauƙi ma abu ya fara dawowa. Eh, ka gani? Duk kuma wannan abin da kuke gani, wancan abin da yake faruwa a wayancan guraren, wallahi reshe ne na ƙin yadda cewa a zo a tattauna. Shi yasa abin da yake taɓa can ya dawo yana taɓa nan. Amma ai kun san an kwana bi hanyar Abuja mutane sun samu amincin da babu abin da ke faruwa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.